Gardama. Nasara sun hito suna magana akan to wai yanzu Annabi Isa nan da aka ɗauke, wanda ya magana yana ɗan jariri, wanda irin waɗannan abubuwa suka to garai, mi an matsayi ne? To sai al'amarin ya kasu gida huɗu. Wato akwai Yaƙubiyya, akwai Nasduriya, akwai Makaniya, akwai Islamiyya. Waɗannan ƙungiyoyi guda huɗu, kowane daga cikinsu ya zo da ra'ayinsa wanda yaka ganin cewa shi ne abin da an mahita gare shi. Waɗansu daga cikinsu suka zo suka yi magana akan cewa wato ainihin Annabi Isa Allah na, don ɗai sun yi kowa zama gigitacci. Ƙaƙa wanda kun san inna ta yi kuka ce mai Allah? To in Allah ya ɓadda mutum, ba mai yudlilillahu fa ma lahu min had. Wata rana ina zaune inda muke sana'a ta sai da roba nan Bello ya Hausa ne, sai wasu suka zo, Kiristoci, suna raba irin takardun nan da suke rabawa na jan mutane zuwa ga ra'ayi. To kusa ga shagon da nake lokacin muna maƙwabtaka da wani Inyamuri da aka zo sai suka kewayo inda muke kawai muna zaune, suka kawo mana waɗannan takardun. Muna duba waɗannan takardun su a gama laccar su. To sai na ce musu ina da 'yan tambayoyi da nake son yi muku. To sai shi wannan Inyamurin, tun da ya tsinki muna tattaunawa da su, sai ya maza maza ya baro inda yaka sana'a birjin, sai kewayo to isko mu, sai ce da matsala. Ni ce a tambayoyi ne nake so yi musu. Sitibin aka ce mai. Sai dai ya ce miya tambayi da za ka yi musu? Sai na ce idan an ce Maryamu, idan an ce Isa Allah ne ko kuma ɗan Allah ne, wa ya haye Isa? Sai guda ya ce mini Maryam. Sai to abin da nake tambaya, kafin Maryam ta haihi Isa, wa Allah wanda ya yi Maryam? Sai Steve ya ce dama na gaya ma kana son ka kawo musu matsala ne don kai malami ne. Kaga tun ba ta yi ko ina ba, ba amsa, ba amsa. To irin wannan matsala kenan. Wanda suka ce a dan Allah ne, wasu suka ce a shi a Allah, wasu suka ce a ke Maryamu Allah ta, Isa Allah ne. Sai na uku su ne ‘yan Islamiyya, sai suka ce a gaskiya bawan Allah ne. To amma wanga ɓangare nasu suna nan akan ɗaukar shi da ce inni Abdullahi, har aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin daga Annabi Isa alaihi salam ba a koma aiko na annabi ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma da manzon Allah sallama ya zo, waɗanda da su ce Isa bawan Allah na, waɗansu cikinsu sai sun ga ƙibe Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da shi. To waɗanda sun yarda da Isa bawan Allah ne amma ba su yarda da annabi sama manzon Allah ba ne, annabin Allah ne, su ma hukuncin su da su ce Isa da Allah ne. Da duk wanda bai yarda da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to bai yarda da abin da Allah ya ce ba. To in ban ce ɗan kaɗan daga cikin su waɗanda su sun yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Nasara da Yahudawa waɗanda suka bi ma Attaura ɗin, to duk dai irin su Abdullahi ibn Salamin, kowa ya san shi ya dawo, shi ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya taho da shi. Da haka duk yadda mutum yake da matsayin yana riƙe da Bible, yana bugun gaban shi Ahlul kitabi ne, yana kaza yana kaza, to matsayi ne da shi da wanda bai yarda da Allah ba duk gudana, kahiri na, kafiri ne, domin bai yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wanda bai yarda da sallama manzon Allah ne ba, Allah ya aiko shi, bai yarda da Alqur'ani ba, ko ya ce ya yarda da Annabi Isa, ƙarya yake. Ko Annabi Isa ya dawo bi manzon Allah zai biya. Annabi ya gaya mana hadisi cewa Annabi Isa lalle zai dawo, wa inna Isa nazilu zai dawo, amma manzon Allah zai biya shi kai ne. To saboda haka ko ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Isa, in baka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, mutum yana da matsayin kafiri, in ya mutu Allah sai Allah ya ƙone shi.
To shi ne Allah ce fakhtalafal ahzabu min bainihim, sai kungiyoyi suka yi saɓani na tsakanin su nasara a cikin Annabi Isa, ahuwa ibnullah aw ilahun ma'ahu aw salisu salasa, cewa dan Allah ne ko ko a'a shine Allah, ko ko a'a Allah uku ne, shi Allah ɗayan uku ne. Fawailun, bane ya tabbata, wani rayi ne babbar a cikin wutar jahannama. Bane ya tabbata a gawaye, gawaye wannan bane ya tabbata, wani rayi ne cikin jahannama wanda ka cin duwatsu da wuta. Shi wannan wailun wani rayi ne mai bala'i cikin jahannama, domin ita wuta mataki-mataki ce. Allah ya kare mu gare ta. Akwai wuta ita kanta tana iya wahal da wata. Hadisi ya inganta cikin Muwaɗɗa na Imam Malik, ishtakatin naru ila rabbiha, wuta ta kai ƙara ga ubangijinta cewa sashen tana cin sashi. Sai Allah subhanahu ta'ala ya bata damar ta yi sheda biyu a shekara, nafasun fi shita'i wa nafasun fi saifi, sheda guda a bazara, sheda guda kuma a lokacin ɗari. Duk tsananin ɗarin nan shedan wuta ce, duk tsananin zahi shedan wuta ce. To kaga wuta ita kanta ka cin sashi da kanta. To wannan wailun, ka ce fa wailun, wailun likulli humazatin lumaza. To duk inda ka ji wailun, wani rayi ne na bala'i da a cikin wutar jahannama. Shi kai ne yana cin duwatsu da itacen wuta akan bala'i ne. Haka yake kamar rijiya habu-habu, wanda kana jin yara in suna wasa, sai yaro ya ce, ka yadda a sa ka rijiya habu-habu? Ko da wasa kar ka yadda. Rijiya habu-habu kusa ga jahannama take. Kullum sai jahannama ta roki Allah tsari daga gare ta. In an ka buɗe tagarta, sai jahannama ta roki tsari daga rijiya habu-habu. Mala'ikan Allah za a ji wa a cikin ta. Allah shi kare. To bane ya tabbata ga waɗannan da suka kafirta ga abubuwan da an ka ambata, bima zukira wa ghairi, da abin da an ka ambata da wani ne, min mashhad yawmin azim, daga mahalartar yawmin azim, yini babba, shine ranar alkiyama. Ay hudura yawmil qiyamati wa ahwali, shine halartar ranar alkiyama da tsorace tsorace ne. Wasu malaman tafsiri abin da suke magana a wannan wuri cewa wato ainihin wani ya tabbata ga kafirai min mashhad yawmin azim, suka ɗauko min mashhad yawmin azimin suka bashi cewa ranar da waɗannan ƙungiyoyi suka tsaya suka yi mitin, suka ce mai Isa Allah, suka ce Isa ɗan Allah, suka ce Maryamu Allah, wannan ranar to wata rana ce mai bala'in azaba da haɗari. Duk ranar da za a yi mitin a jingina ma Allah abokin tarayya, to ranar ta zama ranar bala'i. To shine.